Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Dakta Sadiq shi ya yi nisa, bai rarrabe halak da haram ba. Kisa ashe ba sai da wuka ba, a inda ba a da tausayi ba. Dakta Sadiq, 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 Dakta Sadiq. Mai hanzari ka ta hanzarin ka ko ba da diban lokaci ba. To ka sani Allah na ganin ka, ba za ka ɓoye masa shi ba. Duniya rigar aro ce, ba a bar saye da siyar ba. Ba dai rabo da gwani ba, mai da kamar saya ba zai yi wuya ba. Kowa ya shuka kairi to alkhairi za ya girba. Tsananin wuya da zafi mai sa macuci ya tuba. Kowa ya shuka sharri wata ran shi za ya girba. Za ya girba. Dakta Sadiq, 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 Dakta Sadiq. Dakta Sadiq shi ya yi nisa.
Ikon Allah. Ke, au wata mama ga shigowa ta ba ashe.
Umma.
Me kike yi ne kike ta jagule-jagule da waya?
Wallahi Umma, ina chatting ne mu da classmate ina, akwai wani assignment da aka bamu zani. To shine muke tattaunawa.
To, kin ga ai dare ne yanzu, kamata yayi a ce kin kwanta. Saboda Allah da Annabi wannan hasken ma ai sai ya taba ido. Eh? Da Allah da Annabi ki yi ƙoƙari ki yi ki gama, kin ci ko kuma a gutsire mana sai gobe a karasa. Eh, ai dare mahutar bawa.
Haka ne Umma, to shi.
Na ji shiru ne na ce bari dai in zo in duba yaya me ka Allah dai ya kyauta. To ki taso ki baro ɗaki ki ji ko.
Alhaji, ya zami da kai, in jira ka gobe za ka zo?
Me zai hana, Fadila? Zan zo in ɗauke ki mana.
Ka tabbatar?
Na tabbata kuwa. Ya baki da wata matsala.
Shi.
Ina ba matsala.
Yawa. See you.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. Ke? Daga ina kike?
Umma, daga gidan Sakina nake.
Gidan su Sakina. Kin je gidan su Sakinan, ita kuma ta taho yawon neman ki. Ke babu wani alayin fa da zaki fa ni fa ki ɓoye min duk wani abin da zaki yi, kun ji da wani kurɗa kurɗa ki a tafin hannuna kike, saboda ke ya ce a gurina, duk abin da kika yi zan gane. Shi to ba ma wannan ba, yanzu uban waye ya sauke ki a mota?
Umma, wani ɗan makarantar mu ne muka haɗu da shi, shine rage mun hanya.
Dan makarantar ku ko? To ki ji tsoron Allah. In ban da ke kina yar yata ce, wallahi tallahi da abin da zan miki sai kin ji ba daɗi.
Wallahi Umma, da gaske nake miki, ki yadda da ni, duk abin da nake faɗa miki gaskiya nake faɗa miki.
Ta yi Allah gafara ta ki min shiru. Duk sanda aka yi magana kin san yadda zaki ki kwaci kanki. Eh, da an yi magana za a kama ki da laifi sai ki kubce. To baki isa ba. Duk abin da kike ina kallon ki, kar nake kallon ki. Inda yadda na haifa ce yau, in ba sai na daddaka ta da wannan abun ba Allah ya tsina. Amma ki ci gaba da yi. Wata rana in ba sai na kwankwamtsa miki abin da baki ji daɗi ba, za ki ji daɗi ba a jikinki ba, Allah ya tsina mu wuce miki ban guri. Munafuka. Ke da Allah dan kanki.
Yawwa, mama, dama ina so in gaya miki wata magana. Amma ina jin nauyin gaya miki ganan nan.
Ke ko wata irin magana ce har da zaki ji nauyi? Faɗi kanki tsaye abinki.
Dama magana ne akan Fadila.
To, faɗi abinki.
Wallahi Fadila inda ake mutane suke kakkawo maganganunta, yau a ce an ganta a nan, gobe an ganta a nan da saurayi, su je can su je can, abin baya mana daɗi. Ba ma jin daɗi, kuma gashi ke kin ga ba haka ba, albasa dai bata yi halin ruwa ba.
Ai kuma kenan da kuke ƙawayenta ba kwa jin daɗi, barantana ni da nake uwa, ai dole ne. Ai dole ne duk ɗa na gari ba zai so ya ga nashi a cikin ƙawar shi ko kuma wata abokiyar unguwa haka nan a cikin irin wannan halin baka ji daɗi ba.
Gaskiya kuma kin ga albasa ba ta yi halin ruwa ba, tun da ke kin ga ba halin ki ba ne. Ke inda za ana yabanki bai kamata a ce ita ta kasance haka ba.
Haka ne, amma kin ga ai yar yata ce. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da mahaifiyarta. Yar yata ce. Na ɗauko ta na riƙe ta, shine take neman ta tona min asiri. Kai.
Wallahi abin da ya baya mana daɗi.
To, ai sai dai addu'a. Ta kobi mumini ba?
Gaskiya. Addu'a ita ce makari. Allah Ubangiji ya shirye ta.
Amin, amin, amin. Allah ya shirya gaba ɗaya. Kullum 'ya'yan musulmi Allah ya shirya.
Amin ya Allah.
Na gode ke ma, kin ji ko? Na gode. Allah saka da alheri.
Ba komai mama.
Allah ya ƙara tsare ku kuma. Kin ji ko? Na gode wallahi, wallahi na gode.
Sannu Umma.
Yawa. Kin gama aikace-aikace ne?
Na gama komai.
Har da wanke-wanken?
Komai na gama.
Sannu da ƙoƙari. Ina wai kice yake kira?
Eh, eh.
Ko?
Hello?
Babbar yarinya.
Alhaji na kenan.
Kina ina ne yanzu?
Ah, ina gida mana, akwai labari ne?
Babba ma kuwa.
To ya ake ciki?
Kin ga abin da za a ki fito kawai mu haɗu, zan ɗauke ki a nan bakin plaza.
Wani irin yanzu? Kai da muka da kai sai da yamma za mu haɗu, Alhaji.
Gaskiya ko ba zan iya haƙuri har zuwa yamma ba. Yanzu kawai nake so mu haɗu da ke.
Ha ba Alhaji, wani irin yanzu? Kai da muka da kai sai da yamma za mu haɗu? Ka san fa Umma ba za ta bar ni in fita yanzu ba fa.
Ke ma dai kin san ba zan iya haƙuri ba. Gwanda ma kawai ki fito mu tafi. Mu daina magana ɗaya. Haba.
Ai me yasa kai ka cika jaraba ne? Jiya fa muna tare da kai har dare.
Wai me yasa ba za ka bar ni na huta ba? Haba Alhaji, ban san ka da irin wannan abun ba, yanzu ne fa ka fara koya.
Ke kika ce ba wayayya ba?
Yanzu idan na ce zan fito ko mama ba za ta bar ni in fito ba, saboda ka san ma ba ta san halayena ba. Kuma ban san ƙaryar da zan mata fa in fito ba.
Kin ga nan da minti 30 mu haɗu a plaza kawai.
Shikenan, zan duba in gani. Bari in shirya in fito.
Yawa.
Yawa, Umma, tun ɗazu Sakina take kira tana cewa wai mu je makaranta ana ta neman mu.
Sakina?
Eh.
Sakino! Makaranta, makaranto. Ni za ki ba da sha-sha-sha? Sakina tana neman ki, to duk hirar da kika yi duk banzan da ya bugo miki waya. Duk na ji ku. Kun haɗa shirin ku. Wato ya kirawo ki za ku tafi ɓalɓalcewar ko? To ba inda za ki wallahi. Kuma ma barki ji, billahi lazi in abin da za ki ci gaba da yi min kenan a cikin gidan nan, wallahi zan mai da ke wajen uwarki. Ni za ki mai da sakarya? Eh? To tun kafin ki ga biri-biri ya ganki ne ni nan. Kin gane? Tafi guri. Munafuka. Sakina, almura. Ba shakka. Idan kika yi wasa wallahi tallahi zan mai da ke gurin uwarki. Wallahi ba zan iya ɗaukan wannan iskancin da kike yi mini ba. Ni za ki mai da sakarai? Wallahi tallahi sai ki koma gidanku. Lallai wannan yarinyar tabɗi.
Hello Alhaji.
Har kin zo bakin plaza ne?
An samu matsala wallahi babba.
Ya aka yi to?
Wallahi Umma ta gane.
To kin ga yanzu ya za a yi kenan?
Haɗuwan ba ta taɓa yiwuwa ba, sai dai ka bari gobe in na fito. Kawai sai dai in kira ka.
Yaya kuma?
Alhaji, na ce ka yi haƙuri, gobe in na fito sai mu haɗu. Ina fitowa zan kirawo ka.
Gaskiya baby, wannan momin ɗin taki ta fiye yawa da yawa wallahi.
Ba fa ka da mutunci, maman tawa kake faɗawa haka? Alhaji, kawai zan kira ka idan na fito.
To, no problem. Sai kin kira ni goben kenan ko?
Ke, lafiya? Lafiya Fadila, me yake faruwa?
Na shiga da matsala.
Matsala?
Na shiga da babban matsala, don Allah ki taimaka ni.
Da yi shiru ya isa. So mu taso mu je. Ciki? Wata 5 Fadila? Ciki fa? To waye miki?
Anas.
Anas. To shi Anas ɗin ya san kina da cikin? Wani yunƙuri yayi don gani ya taimaka miki?
Babu yunƙurin da na je ma da maganar ma wallahi kora ta.
Hello? Ah, to ni ina ta jira, yake ciki? Okay. To ba matsala, kawai dai ayi hakan. Okay. To ba matsala, ba matsala.
Me kin wani zuwa kin tsaya mutane aka?
Ka fi kowa sani.
Ke, bari in gaya miki. Kada ki mai da ni shashasha ban san abin da nake ba. Duk abin da kike akan idanuna ne ina gani. Kina zuwa ki yawon ki ki cin ki cin kina tabararwa akan kwalta, duk ina gani akan idona. Don haka ba za ki zo min da wani abu ki zo ki ce ki dora mu a kayina ba. Ki wuce ki tattara tun wuri tun kafin ma wani ya ji. Ki fita a gidan nan, kuma wallahi idan kika sake zuwa gidan nan, duk abin da na miki ke kika jawo. Haka na faɗa. Fita mana! Ba ki fita ba? Za ki fita ne ko kuma? Na sha sha. Gama yawon kwalta ɗin kin zo ki ce za ki ɗora mutum abu?
Tabbas, Anas ya cika cikakken mayaudari kuma ya ha'inci rayuwarki. Mama ta san kina da ciki?
Ba ta sani ba. Ba zan taɓa barinta ta sani ba. Saboda a kullum mama nasihar da take mun kenan kan ɗauko mata abin kunya. Yanzu mama in ta ji wannan labarin na san ba za ta taɓa yafe mun ba.
Ba kuma za ta taɓa sani ba. Ina da wani likita. Ya ƙware sosai gurin zubar da ciki. Sunan shi Dr. Sadiq. Za mu je gun shi kuma ba tare da kowa ya sani ba zai mana aiki kuma zai share mana kukanmu.
Don Allah ƙawata mu tafi yanzu mana, ki taimaka mu.
Ba matsala, kar ki damu.
To me ke tafe da ku?
Doctor, ‘yar uwata ce take da ciki shine muka zo a zubar mata.
Ok, kun je wani asibitin ne an auna ta an ba ku maternity report?
Eh, mun je.
Ina takarda? Wata 5?
Eh, wata 5 ne.
Ok, 50,000 za ku biya.
Doctor, na Allah ka rage mana saboda wallahi abin da muke da shi bai kai haka ba.
A yadda muke yi a nan kenan gaskiya. Amma idan ba ku da halin da za ku iya biya, za ku iya zuwa wani asibitin. In ya so sai ku roƙe su, maybe su suna da yadda za su rage muku kuɗi ƙasa da yadda za ku iya ba. Mu gaskiya abin da muke.
To ke kin ji, yanzu ya za a yi?
Sai dai in baki wayata ki je ki siyar. In ya so sai mu haɗa da kuɗin hannunmu idan zai kai. Sai mu bashi.
Ni ina da wani aiki da zan yi yanzu. Idan kun gama haɗa kuɗin sai ku je ku kai wa kashiya, zai ba ku receipt. In ya ba ku receipt sai ku dawo ku same ni ko? Ah, har kun dawo ne?
Eh, mun je mun biya inda ka ce.
Kun gama?
An gama, gashi.
Good. To yanzu abin da ya rage saka hannu ne. Saboda ba da za mu yi irin wannan aikin ba a samu wani nata ya saka hannu ba.
Ni zan saka mata hannu.
Ya dangantaka ku ke ki?
‘Yar uwata ce.
Yar uwarki? Ya, za ki iya yin haka. So mu je daga ciki, babu wata matsala.
Likita, amma ka tabbatar ba za a samu wata matsala ba?
Ban da tabbacin za a samu matsala ko ba za a samu matsala ba. Abin da nake da tabbaci kawai a nan shine na yi irin wannan aikin ya fi so 1000 a wannan asibitin kuma ban taɓa samun matsala ba. Je ciki.
Ke, kin ga. A dalilin ƙwarewar wannan mutumin ne fa yasa na ce miki mu zo nan. Ya iya, ba wata matsalar da za a samu, ki kwantar da hankalinki mu je. Mu je mana. Doctor. Doctor, yaya? An gama ne?
Eh, an gama.
Da fata dai ba a samu matsala ba.
An samu nasarar cirewa. Amma dai akwai gagarumar matsala.
Matsala kuma, doctor? Doctor. Doctor. Doctor, me kake nufi? Ni ba ban gane abin da kake nufi ba. Ka fayyace mun komai mana. Don ko gida ba a san mun zo nan ba.
Aikin ya zo da ƙarar kwana. Ni kaina ban taɓa samun matsala irin wannan aikin ba. Sai yau, wannan shine karo na farko. Allah ya yi wa 'yar uwarki rasuwa. Kuma babu abin da za mu iya yi akan haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, Fadila bata mutu ba. Ka dawo min da ita. Doctor, ka dawo min da Fadila, bata mutu ba. Doctor, ko gida ba a san mun zo nan ba. Ba wanda ya san me ya kawo mu gurin nan, doctor, ba wanda ya san na zo nan.
Fadila ta mutu. Kuma ya zama dole ki yadda, kuma dole ki yi haƙuri. Saboda kafin a yi wannan aikin, sai da na baki takarda kika saka hannu kika amince da cewa dukkanin abin da ya biyo baya babu wata matsala. Ko kin manta ne? Ba kin ce 'yar uwarki ba ne?
Bayar ruwa ta bace, doctor. Bayar ruwa ta bace. Kawata ce, doctor. Ka taimake ni. Fadila bata mutu ba, doctor, ka taimake ni. Doctor, ya za in je in tunkari mahaifiyarta da wannan magana? Ya za in je in tunkare ta? Babu wanda ya san mun zo nan, doctor, ka taimake ni.
So wannan kuma ya rage naki. Sai ki je ki sanar da iyayenta cewa Allah ya mata rasuwa. Kuma ki sanar da su cewa ni na riga na yi aiki na bisa kan ka'ida, kuma sai da na zayyana muku dukkanin sharaɗi kafin yi wannan aikin.
Na shiga uku. Doctor, ya za in sanar da iyayenta? Ya za in je in tunkari mahaifiyarta da wannan maganar? Doctor, ka taimake ni. Ki yafe min, Fadila. Na ya gada na in taimaki rayuwarki ba don in cutar da ke ba. Ki yafe min, Fadila. Fadila, ki yafe min. Fadila!
Na'am? Eh. Fadil, me ya sami Fadilan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tana ina to yanzu? Asibiti? Na ina? To, to. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah wa ya Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh yaya? Dan Allah da Annabi, asibitin nan na kusa da gidanku. Ki je can gurin, an kawo wai Fadila ba ta ba lafiya. Eh, sallah zan yi kawai ni ma yanzu nan gani nan. Tun sanda aka kira ni ake gaya mun, dan Allah yaya ki sauri ki yi ki shiga. Eh, asibitin wajen ku. To, gani dan sallah kawai zan yi yanzu nan, wayo Allah. Inna lillahi wa inna.
Hore ki da kike yayi aikata zunubi mai girma, amma yan nan baki ji nasiha ta ba.
Fadila ta tsorata sosai lokacin da wannan abun ya same ta, mama. Mun yi ƙoƙari mu koya wannan abun kunyan ne saboda kada duniya ta sani.
Haba, idan kun ɓoyewa mutum, ta yaya za ku ɓoye mahaliccinku? ‘Yan adam, wai lokacin da kuke aikata saɓo, me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba, sai kuke jin tsoron mutane? Na hore ki da ki guji saɓo ko mai ƙanƙantarsa, don ba ki san da wanda za a tuhume ki da shi ba, amma ba ki ji nasiha ta ba. Gashi kin aikata zunubi mai girma, kin aikata saɓo, gashi kin aikata abin da Allah ya hane mu da mu aikata shi. Kaico da wannan rayuwa.
Kin nuna mata so, mama. Kin nuna mata ƙauna a lokacin da tana raye. Yanzu da ta mutu take neman soyayyarki. Take nema ki ƙaunace ta, mama. Addu'ar ki take nema a yanzu. Ki mata addu'a. Ta kawai take nema daga gare ki.
Har kullum ina mata addu'a.
Wato shine ka kashe min 'yata ko? Ka kashe min 'ya. Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin. Dan ka zauna kana ƴaƴan mutane kana zuba musu da ciki kana kashe musu ƴaƴa. Shine ka kashe min 'ya. Ko?
Hajiya, bai kamata ki ɗora min alhakin mutuwar 'yarki ba, saboda ita ta kawo kanta ta ce a zubar mata da ciki. Da bata kawo kanta ba, ai da yanzu tana nan tana rayuwarta. Don haka ba ni ya kamata ki ɗora wannan laifin ba, 'yarki ya kamata ki ɗora wannan laifin.
Ai ka fita babban laifi. Ba dan ka fita babban laifi ba, ai da yanzu ni ma 'yar tawa tana raye. Da ka ba ta shawara cewa bai kamata a kai irin wannan ba, sai kai mata nasiha. Kai kanka ka san cewa abin da aka aikata ba ai daidai ba. Allah ya riga ya hana, me yasa ka bata ta yi? Ai ka fita laifi.
Hajiya, kafin gina wannan asibitin, sai da na samu babbar takardar shaidan zama likita a babban jami'ar ƙasar nan. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina ƙalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki yi shari'a da ni. Ni aikina nake yi.
Kotu? Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, zan kai ka kotun Allah. Kamar yadda kake yanke kake kashe 'ya'ya tun suna cikin cikinsu, ba za ka ga naka zuri'a ba. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin 'yata, in Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawayenka akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai, mugu. Azzalimi mugu. Za ka ga yadda za ka ƙare. Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, zan kai ka kotun Allah. Kamar yadda kake yanke kake kashe ƴaƴa suna cikin cikin su, ba za ka ga naka zuri'a ba. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin ƴata, in Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawaye akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai, mugu. Azzalimi mugu. Za ka ga yadda za ka ƙare.
Dakta Sadiq shi ya yi nisa bai rarrabe halak da haram ba. Kisa ashe ba sai da wuka ba, a inda ba a da tausayi ba. Dakta Sadiq, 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 Dakta Sadiq. Mai hanzari ka ta hanzarin ka ko
Assalamu alaikum. Amma ta bismillah mana. Shigo rage miki hanya dan na kamar rana yayi yawa ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na gaja. Alhamdulillah.
An baba da Allah kaɗan ya haƙuri fa. Wannan yarinyar da na tsaya da ita ne a unguwar nan take?
Eh, a nan unguwa take.
Okay.
To amma bawan Allah, da ka sani da baka yi mata magana a nan kan titi ba.
To, me yasa?
Domin wannan yarinya kamila ce. Duk faɗin unguwar nan da ita ake kwatance wurin tarbiyya da kamun kai da addini. Ina ganin da zai fi kyau ka bi ta gidansu ka je kai magana da ita, ai zai fi.
To na gode baba. Amma ina ne gidan nasu da Allah?
Eh to, gidan da kai kwana nan.
Eh, wannan layin.
Eh, gidan na farko da kake da yake kallo ka, to shine gidansu.
To na gode baba.
To na gode.
Na gode. Allah ya saka.
Sauka lafiya.
Na gode.
Amin.
Ma ai shekarar nan insha Allah za mu gama makaranta.
Ko Allah Ubangiji ya sa Amira na. Allah ya sa Amira na. Allah ya sa muna raye, Allah ya baki sa'a.
Amu alaikum assalam.
Ba ina sallama da Amira.
Wai?
Wallahi wani mutumi na waje, ni ma ban san shi ba.
Ka je ka ce mishi ba zan zo ba.
Ok, to shikenan.
Tsaya kai, je ka ce masa kana zuwa.
To shikenan.
Kai umma.
Haba Amira, mutumin ne zo har gida yana neman ki? Ai mai ƙaunar ka zai zo har gida yana neman ki, ki tashi ki je ki ga wane ne mana. I haƙuri, tashi ki je ki gan shi Amira na. Maza tashi ki je ki gan shi. I haƙuri Amira, i haƙuri Amira na. Je ki gan shi mana koma wane ne. Alaba da sa'a.
Na sani cewa ba a san ranki kika fito ba. Tunda na san baki san ni ba kuma baki san daga inda nake ba. Amma duk da haka idan dai na bata miki rai, ki yi haƙuri.
Ban taɓa wulaƙanta wanda ya zo ƙofar gidanmu ba. Abin da ya sa ka kaɗa zan na yi fushi saboda ka tsaida ni akan titi ne. Duk namijin da yake son mace, kamata ya ya biyo ta gidansu domin ya zo ya yi da nufinsa, ba wai ya tare ta akan titi ya faɗa mata ba.
Gaskiya ne, ni ma daga baya na fahimci kuskure ne. Saboda ba kowace mace bace take iya magana da maza akan hanya. Kuma na ji daɗi da ke kasance mace natsatsiya, kamila, mai son kare mutuncin kanta.
Na gode sosai.
Na sani cewa, ko in ce kin sani cewa duk mutumin da ya tako kafansa ya zo har ƙofar gidanku, babu shakka da abu guda ɗaya ya zo, shine maganar aure. To ni ma abin da ya kawo ni kenan. Don gaskiya tun ranar da na fara ganin ki sai na ga babu macen da ta dace da kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
A gaskiya yanzu ba zan maka alƙawarin aure ba. Daga kawai ganin ka na yau, kamata yayi in zauna da kai sannan ɗan san halinka.
To ai in dai akan wannan ne, ina ga ba sai an ɗauki dogon lokaci ba. A cikin awa ɗaya zan iya sanar da ke dukkanin abin da yake so ki sani game da ni, in kin bani dama.
Ba wannan nake nufi ba. Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta a duniya. Ina tsoro in auri mutumin da yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya ga dama.
Haka ne. Na ji daɗi da kika kasance mace ta gari wadda kuma take so ta auri namiji na gari. Idan kika aure ni, tabbas za ki da na sani ba insha Allah.
To Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin amin. Na gode.
Ba wannan nake nufi ba. Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta a duniya. Ina tsoro in auri mutumin da yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya ga dama.
Akwai albishir ɗin da nake so na yi maka.
Na'am. Ina sauraron ka, na san ba zai wuce ka ce alkawarin da gwamna ya maka ba.
Baka canka ba.
So nake in faɗa maka cewa na samu matar da na gani ina so kuma nake so na aure ta kwanan nan in Allah ya yarda.
Aure ba kace? Kaga da Allah Sadiq, in wasa kake ka dena. Ni na san baka taɓa min magana aure ba. To amma in dai da gaske ne, gaskiya wannan matar ta ƙware wajen kutsa cikin zuciya.
To amma fa ba yadda kake tunani abin yake ba. Ba wai ita ce ta shigo cikin rayuwa ta kwatsam ba, a'a. Ni ne na ganta kuma na ji ina santa kuma na miƙa ƙoƙon bara na har gidansu kuma ta amince da cewa ita ma tana so na za ta aure ni.
Tab ija. Yadda fa na san ka ko a kula da soyayya ba kai. Amma har kai ne yanzu zaka ga mace ka ce kana so. To gaskiya ko wace ce wannan zan ba ta sarauniyar kyawawan matan garin nan.
Ko ɗaya gaskiya tana da kyau daidai gwargwado, amma ba kyan nata ne gaskiya ya ja ni ba. Irin shigan da ta yi na mutunci da kuma kamun kanta shi ya fusge ni na je na ji kawai ina santa. Saboda kaga yadda muka saba mu'amala da fitsararrun mata marasa kamun kai, to ya zama dole duk lokacin da za mu yi aure mu yi bincike mu zaɓi mata ta gari. Wannan shine abin da ya kamata.
Gaskiya ne Sadiq, yadda muka saba da zubarwa 'ya'yan mutane ciki, kuma wani abin mamaki ma shine yaran ƙanana wanda ba su taɓa aure ba. Ni abin yana bani mamaki yadda mata suka lalace haka. Ya zama dole in za mu yi aure mu yi bincike, kar mu auri irin wa'annan.
To ni dai na riga na yi gamdakatar. Saura kai.
Ta kwanan nan za a ga tawa, ai ni malamar islamiyya ma zan aure.
Wanzan bai san jarfa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu mama.
Bismillah. Daga gida ko daga asibitin?
Wallahi ban samu daman zuwa asibitin ba saboda mun yi wani taro ne na likitoci, shine ban samu daman zuwa asibitin ba.
Ya yi kyau, haka ake so.
Amma mama, ya naga gidan naki haka, ina yar aikin da na turo miki?
Yar aiki ai tun ranar da ta zo ta ce kai ka turo ta, na ce ta koma, ba ta je ta gaya ma ba?
To amma mama, ai bai kamata a ce kin sallame ta ba. Idan da akwai wata matsala ko ba ta miki ba ne, ai da sai ki sanar da ni sai in turo miki wata.
A'a, yar aiki ba abin da ta yi mu. Na kora ta ne saboda dalili na wanda ka riga ka sani. Na daɗe ina gaya maka matuƙar ba za ka daina muguwar sana'ar nan ba ta zubarwa da 'yan mata ciki, to duk wani abu da zai fito daga ɓangaren ka ƙazanta ce a wurina, ba na so.
Wai dan Allah me yasa ma muke biyo maganganun mutane ne? 'Yan baƙin ciki ne mahasada waɗanda ba sa son ci gaba na. Sun ga cewa Allah ya ba ni nasara a asibiti na, ba sa son su ga cewa ina samun customers da kuma abubuwan da na ci gaba a rayuwa. Amma idan kina biye maganganun mutane fa, mama, babu daɗi wannan abubuwan wallahi.
Ita maganar duniya fa ba ta ɓuya. Duk halin da kake ciki da duk abubuwan da kake aikata babu wanda baya dawowa kunne na. Tunda kai haka ka gani, ka zaɓi ka ci haram, ka sha haram, ka ɗinka sutura da haram, to ka je ga duniyan nan.
Yanzu mama, har akwai wani abu da zan aikata a duniya ki guje ni? Ke ce mahaifiyata ba, duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, har yanzu kana tsammanin cewa kai ɗana ne? Saboda mugun halinka tuntun na manta da cewa kai ɗana ne, kar ka sa in tuna. Tashi ka je, ba na buƙatar duk wani abin da hannunka ya taɓa. Wannan kayan kuma fa?
Kayayyaki ne na wanda ake amfani da su yau da kullum, shine na zo miki da su, na san kina da buƙata.
Ina da buƙata amma ba zan karɓa ba. Gara duk wahala in je in ci halal da gumina. Ka ɗauki kayanka ka tafi da su, ba na so.
To ka sani Allah na ganin ka ba za ka ɓoye masa shi ba.
Duniya rigar aro ce ba a bar saye da siyar ba. Dr. Sadiq.
A Dr. Sadiq ya turo magabatansa sun same ni akan magana aurenku, kuma na tura su gun 'yan uwana sun amince da hakan, kuma har sun sa lokacin bikin ma. Abinda kawai ya rage yanzu wajen jan hankalinki wajen gudanar da halayenki na gari da kika saba, do Allah do Annabi, abin da nake so da ke, ki ci gaba da nuna halayenki na gari, ki zama mai da'a tare da shi. Wannan shine kawai.
Insha Allah zan zama mai biyayya a gunka Abba. Muna tabbatar da cewa ba za ku taɓa min zaɓin banza ba. In Allah ya da zan ci gaba akan turbar da kuka ɗaura ni akan ta.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Ubangiji ba da zaman lafiya tsakaninku.
Amin ya Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya sa miki albarka.
Bayan wuya sai daɗi, in ji Bahaushe.
Me sa ka ce haka?
Gaskiya ban san cewa na daɗe ina wahala ba sai yanzu. Da na san haka aure yake da daɗi, to ba zan zauna in shanye waɗannan shekaru masu yawa a matsayin goro ba.
To ai da ka yi gaggawan auren, wata za ka samu ba ni ba.
Yar ban kwaɗo baya hawa sama. Saboda ko da ce na yi aure a baya, in dai ke rabona ne, to na san zan samu.
Dama wala akwai wata magana da nake son na yi da kai.
To ina jinki.
Ka ce mahaifiyarka tana rayu. To na ga kuma gidan nan duk girmansa ne kaɗai ne. Me zai hana ba za ka ɗauko ta mu zauna tare da ita ba?
Yar aiki ba abin da taimu. Na kora ta ne saboda dalili na wanda ka riga ka sani. Na daɗe ina gaya maka matuƙar ba za ka daina muguwar sana'ar nan ba ta zubarwa da 'yan mata ciki. To duk wani abu da zai fito daga ɓangaren ka ƙazanta ce a wurina, ba na so.
Sadiq, tunanin me kake haka?
Ba komai. Bari in tashi in shirya. Ba na so in makara, na so in fita wajen aiki da wuri.
Sadiq abokina kenan. Kai da ka an yi aure sai ka je ka miƙe a gida ka kumshe kamar wani kayan wanki. Ai kai yanzu ka zama angon, kai ka zama amarya kenan. Kullum kana gida?
To ai Bahaushe ya ce rashin sani, ni kaina da na san haka aure yake. Billahi lazi ba zan tsaya ina ɓata lokaci ba. Malam, da na yi auren nan, idan na fito daga gida kawai sai in ga kamar ina cikin wani kurkuku ne. Amma da zarar na koma sai in ga kamar wata ni'imar duniya aka ɗan tattaro aka zuba min a kaina. Kai, aure akwai daɗi malam.
Kaga, ni yanzu kawai na tabbatar santi kake na amarci. Amma in ba santi na amarci ba, kai dai da bakinka bai kamata ka dinga faɗan irin wannan ba yadda na san ka.
Ba santi ba ne, gaskiya nake faɗa maka, amma ba za ka gane ba sai ka yi auren nan, kai ma za ka ji yadda ake ji.
To shikenan abokina, in dai haka ne gobe zan zo har gidan mu gaisa da amarya.
Kai dai, ai dama kai magana ka fitar da shi ba aiki ba ne. Kafin a yi auren nan fa babu yadda ban yi da kai ba. Ka jira, ka jira a yi auren nan kafin kai tafiya. Amma ka dage, kaza in kai losing wannan course din kaza sai ka maimaita shekaru kuma kaza. Na ce to ya zan yi da kai? Ka riga ka biya kuɗi ka wani, na san dai in ka dawo na kai ka ci abinci tun da kai goro ne, ba shikenan ba.
Abokina, sanin kanka ne ko kai na shawarta zaka ce in ji.
Saboda wancan fa idan ban je ba, ka san abubuwan da zan yi losing suna da yawa. Da yanzu ban samu certificate ɗina ba. Ko kana so in ci gaba da zama a ƙarƙashin ka ina aiki ne ni kan na buɗe na asibiti?
A'a, ban ce ba, Allah ya baka haƙuri. Ba dai an je an yi course an dawo ba? To alhamdulillah, rana guda dai ka shirya ka je ka ga amarya ka.
To sannan gobe dan Allah ina so ka gaya wa matarka ta kira wata ƙawarta wanda take da hali irin nata, saboda ina zuwa sai ka shiga ka haɗa mu.
Kamis, kar in gaya wa amarya ta gama dafa dafa da toye toye ka zo ka bani kunya.
Wallahi abokina zan zo. Ka ji na rantsi.
Allah ya kai mu. Zan sanar da ita dan na san kai sarkin ayyuka ne.
Allah ya kai mu. Ya Allah.
Ka zuwa.
Yawa sannu.
Yawa sannu.
Yana ciki kuwa?
Eh, yana nan.
Ok, to shikenan.
To a fito lafiya.
Allah ya sa.
Yawa, masha Allah. Ah, Allah, bismillah. Yawa, kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah. Saddiku.
Welcome.
Wayoyinka duk a kashe lafiya kuwa?
Wallahi na kashe wayoyi ne saboda ba na so a matsa min in fita. Kuma tunda na san ka riga ka taho kana kan hanya sai na kashe wayoyin kawai. Dama kai nake jira.
To wannan akwai ka da abin dariya wallahi.
Jira na kan dining ina zuwa.
In jira ka.
Eh. Yau dai Allah ya yi ga Dr. Kamis a gidana kuma ga shi har kana cin abincin amarya. Yawwa, ga gimbiyar nan ta fito.
Wannan ce matar taka dama?
Eh, ita ce. Kun san juna ne?
A ban san ta ba, ba wani abu. Am daman da kana akwai inda zan wuce, ya kamata in zo in wuce kan nan latti.
A'a, da Allah da ka Kamis. Ban fahimci abin da kuke ciki ba ne. Ka faɗa min gaskiya da Allah, me yake faruwa ne? Ka san matata Amira ne?
Kar ka damu abokina. In ka fito zan sanar da kai. Kar ka damu, na yi datti dama. Sai an jima.
Kamis. Sannunku. Na ga gimbiyar tawa ko ta ɗago fuska ma ta kalle ni taƙi. To ku ɗan roƙar min ita mana ko za ta iya ɗago fuska ta kalle ni?
Ba za maka aji nake ba, makaranta ne ke hana ni.
Kina so ki ce kin karɓi soyayya ta?
Na amince.
Mai hanzari ka ta hanzarin ka ko ba da diban lokaci ba. To ka sani Allah na ganin ka ba za ka ɓoye masa shi ba. Duniya rigar aro ce ba a bar saye da siyar ba, ba dai rabo da gwani ba, mai da kamar saya ba zai yi wuya ba. Kowa ya shuka kairi to alkhairi za ya girba. Tsananin wuya da zafi mai sa macuci ya tuba. Kowa ya shuka sharri wata ran shi za ya girba. Za ya girba.
Ashe ba sai da wuka ba, a inda ba a da tausayi ba. Mai hanzari ka ta hanzarin ka ko ba da diban lokaci ba. To ka sani